A wannan yanayi da aka shigo na sanyi, tunda yanzu ne sanyin ya fara. To wani yanayi ne wanda ya kamata dama ɗan adam ya lura da shi.
A duk lokacin da aka ce an shiga lokacin hunturu, wato lokacin sanyi kenan, a irin wannan lokutan ana buƙatan al'umma su riƙa saka suturu da za su magance sanyin da ake yi. Sannan kuma a irin wannan lokaci na hunturu ake yawaita samun gobara. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma sun yi kira musamman game da yanda ya kamata al'umma su kare kansu a irin wannan lokaci na sanyi da kuma kaucewa afkuwan gobara da kuma yanda za a riƙa kula da ƙananan yara.
Sunana Inusa Lawal, wanda aka fi sani da Garau Garau. Ina kira ga iyayen yara da idan sun hura wuta su kula da wutar. Yanzu ba irin wancan lokacin ba ne ba da ya wuce, don yanzu koya ka hura wuta za ta rura kanta, iska zai ɗauke ta. Sannan kuma ina kiran su ga cewar idan sun hura wannan ko da wuta ta abinci ko ta ɗora wani ruwan wanka, to su kiyaye ko da risho ko kukin ko gas. Idan sun wannan abu, iska yana ɗaukar wutar ne ya kai ta ko ina. Sannan kuma ita kanta wutar ba a ko ina ake kunna ta ba, inda a waje ake kunna ta tsakar gida, to yanzu ya kamata a ce an mata wani ɗan ɗaki da za a kunna ta yadda duk inda iska ya ɗauko ba zai ɗauki wutar ba ya yawo da ita wani guri ya je ya kunna ta. Magana kintsa 'ya'ya ya kasu kashi-kashi. Akwai wanda rayuwar ce ta riga ta kai inda ta kai, wannan niƙan da al'umma suke sha na kurosha ta kai ga cewar kai kanka ma baka gyara kanka ba balle ɗanka. Sai dai mu ce jama'a su kiyaye.
Sunana Rukayya Ya'u Barakallahu. Game da wannan lokaci yanzu da muka shiga na hunturu, gaskiya sai mun taka tsantsan game da yara, saboda yara ba sa ji. Kuma sannan abin da ya kamata uwa ta yi, yana da kyau lokacin ne na hunturu, in ka tashi da sassafe, in ka tashi da asuba ka yi sallah, ka ɗora ma yara ruwan wanka. Idan ka ɗora musu ruwan wanka, ka yi musu wanka, ka shafa musu mai, ka sa musu kayan sanyin su, ka sa musu uniform, za su tafi makaranta ne. Su gas kake da shi, yaran nan suka kunna gas ko kuma suna iya kunna abin gas ɗin nan su bar shi ba su kunna ba. A zo a kunna wuta, gas ɗin nan ya tashi, kaga nan an samu matsalan gobara. Idan kuma gawayi ne, duka zaka ga sun kunna, ƙananan yara wata bin ma su ta wasa da wutan, su suna ga ba wani abu ba ne mai wannan. To ɗan rushi kaɗan zai iya iska zai iya ɗaukan shi ya haɗu da wani takarda ko wannan, kaga ya tada wutan da ba a wannan, zai ba da mamaki. To ina janyo hankalin iyaye don Allah mu kiyaye game da yaranmu. Shi fa ƙazami ƙazami daban yake, zaka ga ba uwar bace ba yaran ba ne, uwar take koya ma yara. Domin zaka ga in dai har uwa mai tsafta ne, wallahi ta san yadda za ta tsaftace 'ya'yanta, ba sai an gaya mata ba, za ka gansu tsaf tsaf tsaf.
Sunana Mustapha Umar Abdullahi. Gaskiya a wannan yanayi da aka shigo na sanyi, tunda yanzu ne sanyin ya fara. To wani yanayi ne wanda ya kamata dama ɗan adam ya lura da shi. Musamman yanayin yadda muke da yanayi guda biyu, akwai ko uku, akwai bazara, akwai lokacin sanyi, akwai kuma lokacin zafi. To musamman lokacin sanyi da zafi dole ɗan adam ya lura da shi, musamman akan yaranmu 'yan ƙanana da kuma masu tasowa. A ga lokacin sanyi dole a lura da yanayin yadda za a rinka girke-girke da kuma yadda za a rinka yin abincin ma shi kan shi. Sau lokacin sanyi idan yaro bai samu abin da yake ɗan ɗumama mashi jiki ba, zai iya cutar da shi. Sannan bayan haka bugu da ƙari shine maganan abin da ya shafi wuta, musamman a ce an yi girki ba a kashe wuta ba ko makamancin irin wannan, duk ya kamata iyaye mu lura da wannan. Mu lura da wannan, kai mai gida ka sa ido, su ma iyaye mata a sa ido, musamman na kai mai gida, don su da mata da yara duka suna ƙarƙashin kulawan maza ne masu gida. Dole in ka ga wani yanayi da aka bar wuta ko wani abu, kar ka ce sai sun kashe, kai ka ƙoƙari ka gyara. Domin yanayin wannan wutan da za a bari iska ɗan kaɗan zai rura ta a samu gobara ko a samu wani yanayi. Ka ji an ce an samu gobara, yara da iyaye ko sun ƙone a cikin ɗaki ko makamantan irin wannan, Allah ya kiyaye. So dole sai mun sa ido sosai, mu kula da ainihin yanayin, sannan mu kula da yanayin abincin yaranmu, sannan mu kula da yanayin yadda za mu shirya su zuwa makaranta, saboda sanyin nan in ya shige su to zai zama ya taɓa rayuwarsu. Dole a sa ma yaro kayan sanyi, A sa ma yaro takalmi mai ɗan tsafta wanda zai ɗan rufe mashi kafan shi yadda kafan shi ba zai samu yanayi wanda zai cutar da shi ba. Ma hula ta kai, kunni da sauransu da ido, duk abu ne wanda in ana sanyi yaro zai iya kuntata. To sai a lura da yanayin da za a shirya shi, kuma a tabbatar da shirin ya zama shiri wanda zai zama sanyi ba zai mishi illa ba. Kuma a kula da wannan wuri, lokuɗa ko gaba mai kyau shine maganan wuta. Wallahi iyaye maza da mata mu kula sosai, muna jan hankali sosai da a kula in an gama girki a tabbatar an kashe wutan. In su mata sun gama sun shiga sun dan gafala ko sun dan manta, to kai mai gida an ka zo ka duduba ko ina a gidanka, ka shiga kicin ka duduba duk inda ka san ana kunna wuta. In wutan NEPA ne ka duduba socket socket an kashe, ka kashe. Ba wani abu ba ne wannan, ana ƙoƙarin tattalin rayuwar ne. Kuma da ka dama kai ne shugaban gida, kar ka ce inda ba su kashe ba kai ma ba za ka duba ba. Mu sa ido sosai, Allah ta'ala ya kare mu ya mana kandagarki na wannan din, kuma Allah ta'ala ya ba mu mafita mai kyau.
Ai dama masu iya magana kan ce kula da kai ya fi bancikiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.